Dai.
Sannu dai.
Yawwa. Kaga ba na jiyo na kalle ka ba. Bayan Allah.
Ina jin ka.
Ya muka ji da wannan cuta da take fama yanzu?
Kai, Allah kiyaye.
An ce wayan ka gaisa da mutum zaka ɗauka.
A ido, a ido sai ka ɗauka, a ido, a ido.
An ce ko a rijiya kake in dai mutum ya jiyo maganar ka to sai ya ɗauka.
Ai tsaya ka ji in gaya maka. A waya, kaga in aka kira ka a waya ka ɗauka?
Sai ka yi kenan.
Sai kurola.
Ban Allah, Allah raba mu da wannan masifa.
Amin, amin.
Bari in tafi.
Arniya ce ko sallah ba ta yi.
Kaga yanzu an hana mu biki, an hana mu suna. Na tafi.
To, shi kenan.
Yawwa, ya anjima.
Kurola. Ba da ni ta bare ba, kasiya Allah ba mu ba mu iri ba.
Ai ka san wanda zai baka kaya ne ba wannan abin da ba zai baka ba
A yanzu hannun karɓa, hannuwan maidawa.
A assalamu alaikum.
wallahi.
Amin alaikum salamu.
Malam Lado mai wanki da guga.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Mai wankin su Dangote, mai wankin su Aminu Dogo.
Aminu Dogo ɗazu ɗazu ban nan gurin. Ina Bilget na ƙasar Amurka.
Na ji dai, na ji dai.
Kwana 6 ina so in wanke ma kwanaki.
Yawwa.
Saboda ƙwarewa ta da wanki na da guga ta wannan ƙasar nan kowa ya san waye ni.
Shi yasa na kawo shi gurinka, babu kayan da kalar da za a zo nema gurinka babu.
Gaskiya ne.
Ina kayan suke?
Yi mai bayani. A ai mun zo ne da
Yanzu ka san me yake tafe da mu?
Eh.
Kaya ne muka zo a yanzu gurinka. Ka samu kaya masu kyau ka ba mu, muna da kuɗi za mu baka aro, za mu je mu yi wa wata yarinya ƙarya, za mu dawo ma da su.
No, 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 no.
Abokina, gaya mai da Allah.
Ina son ƙara gaya muku wani abu kai. Kayana suna tare ban wanke ba yanzu. Kun ga wannan kayan? Kayan wani ofisa ne da kuka gani. Kayan ne yanzu yanzu na saboda aka ba uban da ya isa a duniya yanzu ita ya me?
A'a, wait, wait. Ina zuwa.
Me? Ni a
Ina zuwa, ina zuwa.
Ka
ba na cin amana.
Ɗaya, ɗaya, ɗaya.
tsaya mana, ka tsaya
Ni ba dan iska
Ɗaya,
mana ka ji, ka tsaya ka ji
bane.
ɗaya, ɗaya.
mana.
Eh.
A'a, ai ba magana cin amana ba ce.
Me?
Harka ce za mu yi ta. Babu wani kaka. Kawai.
Ai ko likafa ni ka zo nema waje na za a binne mutum yanzu yanzu.
Eh.
Ato,
Yawwa.
Ka bani kuɗi to zan baka.
Aha. To.
yanzu dai su ne wannan ɗin kenan.
A'a, ya shiga cike da kuma na.
Su ne wannan.
Ko su ne?
A su ne.
Su ne?
Shi kenan.
To ba wani abu.
Ai su kaɗai ne wankakku.
Abokina, ai mun sami
Amma dai da kensu dai.
Idan Allah ka ai wasa da su.
yadda muke so.
Da kensu dai.
Yawwa.
Kar a gala-gala da su ko ai sabis.
Da kensu dai ko?
Eh.
Yawwa, abu abin da
Masu kyau ne.
Ba matsala, baka da damuwa da mu.
ba dai ni ka sani ba.
Eh.
To ba kar ka damu, kaya za a dawo da su.
Baka da damuwa da mu. Baka da damuwa da mu.
Alhamdulillah.
Yawwa, kai kuma
Kai, alƙur'an izu 60 na ɗan sanda ne wannan kayan.
Ai kar ka damu abokina, kar ka damu. To, ba matsala ranka, ba matsala ai
Ba yi da mutunci. Ƙuri'a irin nan mutum shida ika
ko dai uniform ɗin ka ba mu.
ba matsala, kai dai kawai mu tafi.
A bayi masu kyau ne.
Ba masu kyau ne, ai
Dan Allah ku kula da su.
Mu tafi da Allah abokina.
to ba wani abu.
Ku kula da su.
Sai mun dawo.
Mu tafi, mun gode fa.
Ku kula da su.
Aha, mun gode.
Mun gode, Allah ya ƙaro ma wanki da guga.
Amin dan annabi.
Allah ya ƙaro ma wanki da guga.
Amin amin. Kai, wanda ga ma billahi lazi kai sun ya mamaki ba. Zan Allah da ya tayi rufa min asiri ba ni. Sai zai san ni alƙur'an tsohuwa ta ce kawai ba zan sayar akan kuɗi ba. Idan na ƙaunata. Ka so Allah, ka so manzansa, ka so iyayenka.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, me kake ta wani wannan lafiya?
Ban Allah, billahi allazi, Qur'anin Allah, girman Allah.
Me kake ta rantsa-rantsa sai ka ce mara gaskiya menene?
Sarki na ne imutu ice duk duniya ne yake so idan ni kan gawarsa saboda ya tabbata mun yi zaman lafiya na riƙe matarsa da mutunci.
To me ya haɗa wanki na da mutuwar sirikinka?
Malam, ba za ka gane ba.
Tsaya, tsaya, me matsalar wanki na da mutuwar sirikinka?
Ka san Allah?
Ka yi ko ba kai ba?
Ban Allah, ban Allah, ban Allah, ban Allah.
Eh.
Jini na da, jini na da wallahi.
Dai dakata Lado, ka yi wankin nan ko ba kai ba?
Ban Allah. Qur'anin uban kaga na nan Qur'ana.
Dakata, ka yi wankin nan ko ba kai ba?
Eh. Kana ji?
Eh.
Yanzu in je wajen mutuwar in na dawo.
A'a, jira na ake a ofis ka ce in jira ka ka tafi wajen mutuwa, yaushe za ka dawo?
DPO ake jiran ka?
DPO yake jira na. I am telling you, ka bani wanki na, ka bani wanki na, tafiya zan yi.
Qur'ani malam, ba za ka gane ba.
To, ba zan gane ba kawai menene matsalar, me ya haɗa wanki na da mutuwa? Gaya muni.
Wallahi ban Allah, billahi allazi la ilaha illa ma gaskiya.
Gaya muni.
Wani ne ido nan gurin wallahi irin ga kai ƙarshe hafisan ya riko. Yace Qur'ani in dai in ban bayar da kayan nan ba.
Aro? Kayan nawa ka bayar aro? You know who asked me? Ka ba da kayana aro?
Ba Allah.
Kayana za ka bayar aro? A ina yake?
Dan girman Allah.
Gaya mini inda yake je same shi.
Dai mu je. Dai mu je.
Ka cika gaya mini a inda yake je same shi. Ko a ina yake so mu je same shi.
Dai mu je. Dai mu
Let's go. A ina yake?
nan ne.
Ka ba da kayana aro?
Nan ne, nan ne.
Lado, ka san waye ni?
Wallahi Allah ya haƙuri.
Baka san ni ba ko?
Allah Allah ji kaina, Allah ji kaina.
Baka san ni ba ko Lado?
Dan Allah ka haƙuri. Mu tafi, mu tafi ni nan, nan ne, nan ne.
Baka san ni ba?
Oh, wato Falmata. Kin san dai a garin nan babu wacce ta kai ki kyau, babu wacce ta kai ki kyau da aji da komai. To ado tamkar ɗawisu kowa neman keke tamkar wata zinariya. Shi yasa ne tattaki na taho miki da wannan da yake ganin shi yawon shaƙatawa ya zo ɗan minista ne.
Gaskiya ne.
To yanzu ku dakata tukunna. A cikin ku waye saurayin nawa?
Gaskiya ne abin da ya gaya miki. So ya gaya min inda kike, ya bani phone number ki da address ɗinki. Na ce to duk wannan ba za su yi ba dai, na fi so in zo in yi confirm inda kike don mu samu yanda za mu yi mu haɗu da ke, kuma in ya so daga nan a ɗora inda aka tsaya. So tun da na fara ganin ki a hoto na jikin kwanta mun a cikin zuciyata, shi ne yasa na same shi da ya turo min, na kira na ce mai to duk yanda za a yi mu haɗu da wannan yarinyar. Shi ne ya ce tun da zan zo hutu gidansu, in na zo za mu zo gurinki. Shi ne ya sa muka zo tattaki muka zo gurinki.
Wato kuma Falmata. Yawwa. Kuma Falmata wannan da yake ganin shi kake dai zille miki tamkar tarwaɗa a cikin ruwa, domin in kika aure shi zaki huta, ke ba ke ba ma mu ma mu za mu huta.
Dan Allah da gaske?
A takaicen takaicewa in miki bayani, wannan da kike ganin sa a yanzu a maganar da muke tirela kuɗi za a kawo a juya ƙofar gidansu.
Gaskiya ne.
Kuma da a dalilin shi domin ya zo nan shaƙatawa ba da sauran abubuwa dai, shine na ce to ya nuna min cewa ya ga wannan ɗinki, ni ma na mai abun da abun na kwarkwanta mai ke ce to kawai mu taho gidanku tare.
Ka ce zan ji daɗi kenan.
Za ki huta sosai in har kika amince da soyayya ta. Za ki huta, duk abin da kike nema a rayuwa za ki same shi.
Kaka damu, ai wannan ba wani abu ba ne.
Daga kan naira miliyan 2 zuwa ƙasa, duk abin da kike so.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Kuma ni na miki alƙawari zan siya miki mota, ki ci abin da kike so.
To yanzu dakata tukunna, ba ma wannan ba. Yanzu dama ina buƙatar 10,000 naira, zan je in karɓo kayana a wurin tela.
10,000 naira.
Kawai.
So, ai wannan no problem, karki damu. Amma tun da yanzu ban taho da check ba, ga abokin nawa za mu je da shi, idan muka je zan rubuta in basa, in yaso sai ya kawo miki.
Kamar ya za ku je da shi? Haba ɗan minista, kana ɗan minista guda.
Karki damu, karki damu, zan basa zai kawo miki ai.
A'a, Falmata in dai magana kuɗi ne wannan da yake ganin shi ba shi da matsala.
Ka ga dakata, dakata, dakata.
Fiye da haka ma yayi baki magana 10,000 ce wannan, karki damu.
Karki damu, karki damu, karki damu.
Abu ne mai sauƙi.
Karki damu, no problem.
A'a, ai akwai sai a mun transfer, ba sai an je da nisa ba.
Nake miki bayani.
Karki damu, zan bashi ya kawo miki.
Su ne wayannan?
Wa'annan fa.
Su ne wayannan?
A gani abokina abin da nake gaya ma ko?
Kayana ka ɗauka ka bai wani?
Wallahi.
A ba magana nake ba, muna magana da shi ne. Ba magana nake ba, da shi muke magana.
Aliman wa maridan wa ala aliman wa mahayyan.
Wane ne kai?
Ga kayan na jiki ne.
Kai, ka san waye ni? Ka san waye ni?
Gurbi sa'at laysal maqbulu
Ranka ya daɗe,
Ka san waye ni da za a baka kayana ka sa?
Fatiman ba'd kullu zungun zungun.
Ka san waye ni?
ranka ya daɗe, me ya faru ne?
Ka san Sit down! Ka san waye ni da za a baka kayana?
Me ya faru ne ranka ya daɗe?
Sit down!
Me ya faru ne?
Oya, sit down!
Abokina, abokina,
Sit down! Ka san waye ni da za a baka kayana ka saka? Kun san wane ne ni?
me ya faru ranka ya daɗe?
Ka ci uwarsu.
In ci uwarka dai.
Da bakin ka kake sa ci uwan me muka yi mai?
Ka san waye ni?
Amma dai an ji kunya, dama kayan aro ne?
Eh? Kayana za a ba ku saka? Taci taci, oya oya, cire mun.
An dai yi asara
Inna lillahi wa inna
Cire mun,
wallahi.
ilaihi raji'un.
cire. Cire.
To ga wayan nan kaga kai ka aro
Da kai zan tafi.
Wai dama duk
Da kai zan tafi, na
wa mun tare,
wannan burgar taka kayan aro ne?
gaya ma.
sai ka kai mai kayan.
Ka ɗauki kayana, kai ni ka ɗauki kayana ka ba su?
Aka zo ana ƙarya da kayan aro?
Ka ci uwarsu.
Wallahi shi ya ba mu.
In ci uwarka dai. In ci uwarsu ko in ci uwarka?
Ka gani abin da nake gaya ma ko?
Cire ka cire mun kayana. Sai cire ya baka ka wani.
Ranka ya
Ka ci ne dan uwarka.
Kai za ka zo ka karɓo suna ko kai na biyawa.
Dan ci uwarka. Ka dan bala.
Amma dai an ji kunya wallahi, duk wannan burgar ashe kayan aro da shi aka zo ana ƙarya?
Eh? Karbi karɓi ka daɗe muni ina ana jira na office, ka zo ka wani oya cire.
Ubanka ya ci uwa ta
Ranka ya daɗe,
Wallahi tallahi sai
Ka harbe.
dan Allah kai mun rai.
kana son harbe ka, kana
Ba Allah harbe. A yi haƙuri.
Abokina, ka sa baki mana, ka sa baki mana.
son harbe ka. Cire cire wandon. Ɗan iska, kana da kunya za ka a kayan.
Tsirara za ka yi, ka kaya yi, ka harbe yi, ka harbe yi nace dan uwarsa.
Cire mun hau wandon.
Dan Allah ranka ya daɗe, ka taimaka mu.
Harbe yi.
Kai,
Aikin banza kawai, an zo ana ƙarya da kayan
Baby,
cire mun na ce
aro.
baby,
maka bebin
Bebin wa?
karki damu,
Ka rufe
bebin uwarwa.
karki damu, karki damu.
min baki, bebin wa?
Cire mun mana, na gaya ma.
Ba'a.
Kar in sake ganin ka ƙofar gidanmu.
Ka harbe yi nace.
Harba uwarwa wai.
Ka harbe.
Bebin wa?
Gurbi sa'at laysal maqbulu Fatiman ba'd kullu zungun zungun aliman wa maridan wa ala
Kai ma na kai. Karbi.
A wuce a yi gaba, sai a je a
aliman wa mahayyan.
Baby, karki damu,
nemi wata. Ba wani bebi, bebin wa?
Muje.
karki damu baby.
Ka wuce ka bar min waje.
Abokina, yanzu ya za mu ne?
Na'am. Nan sai ya harbe ka nan.
Ku wuce, kan in sake ganin ku a ƙofar gidanmu.
I love you, I love you, I love you, baby na.
I love you unwa. Kan in sake ganin ka a ƙofar gidanmu. Ƙaryar banza.
Rigan na yaron nan.
Silko ingantaccen magani na sauro. Na sauro.
In dai kana so ka kwanta cikin sauƙi ka ƙara lafiya, to ka nemi Silko.
‘Ya'yanka za su yi kwanciyar su cikin kwanciyar lafiya da su da matanka.
Kuma in kana son wannan magani, ka je Sauna Kawaji daidai Kurosha a nan kamfanin na yake.
Idan kuma kana neman dilolinsa, to ka tafi cikin Sabon Gari, a nan za ka samu dilolin wannan magani na Sulko.
Eh.
Idan kwantena kake so ko a ciko jirgin ƙasa, za ka samu a gunsu.
In kana so ka ƙara lafiya kai da iyalanka, nemi Silko Domin ƙara wa gidanka daɗin zama da kuma cikin kwanciyar hankali. Silko shine magani na nagarta.
Da shi nake amfani a cikin iyalaina.
In aka sayan maka da photocopy sa, ka tabbatar da cewa mutane za su sayar da Paris copy din shi, ka nemi lambar waya da take jiki, ka kira kamfanin direct kai report. Za su cikin sauƙi, za su gane da kai yadda wannan abin nan yake.
Kar ku manta da sunan.
Silko.
Sulko.
Alhaji Salisu Sulko, ka kawo magani wannan muke jin daɗi mu'amala da shi.
Sulko.
Sulko maganin sauro mai nagarta. Jama'a, ku nemi Sulko.